Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al-Aminu Ali. Za mu tattauna ne ɓangaren abin da ya shafi ci gaba a cikin ƙasar mu ta Nijar ƙarƙashin jagorancin waɗanga hukumomi namu masu albarka. A cikin wannan bidiyon namu za mu ƙara yin jan hankali zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar, mu ƙara sani da cewa a hali yanzu ba lokaci ne muke ba na siyasa, ba lokaci ne muke ba na wariya, ba lokaci ne muke na komai ba illa lokaci na neman inci na kai na ƙasar Nijar. Ya kamata a kowane lokaci mu ringa fitowa muna yaba ma waɗanda hukumomi namu na ƙasar mu ta Nijar domin su ƙara samun ƙwarin gwiwa da kuzari wajen ganin cewa sun zage dantsen su na ganin cewa an kare mu da mutuncin ƙasar mu ta Nijar, an kuma ƙwato mu na incin kanmu. Idan ba ku manta ba jama'a, tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar shekara ta 2023 a watan Yuli, a ranar 26 gare shi, tun a wannan lokaci waɗannan hukumomi namu na ƙasar Nijar suka ba da rayuwarsu, suka ba da lokacinsu, ba dan komai ba saboda mu 'yan Nijar, don mu samu incin kan ƙasarmu. Idan muka yi la'akari a kwanan nan, hukumar CNSP suna ta ƙoƙarin zage dantse a idon duniya na ganin cewa sun tabbatar wa Nijar ta samu tsayayyen inci nata, tun kama daga ƙwace kamfanoni waɗanda ƙasashen waje suke riƙe da su, tun kama daga ƙwace duk wasu ma'adanai, duk wasu ababe waɗanda ƙasashen waje a da suke muna mulkin mallaka a kai, da kuma ganin cewa an tabbatar da shari'a a cikin ƙasar mu ta Nijar. To ya kamata mu yi la'akari da cewa wannan lokaci ba zamani ne ba na siyasa, zamani ne na mu tsaya mu haɗa kanmu domin mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, don kuma ƙasar mu ta Nijar ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, dan shikokinmu da kamakunan masu zuwa dan su yi alfahari da wannan turba da ake ƙoƙarin a ɗora ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, a kai. Idan mun kai lura, a kwanan nan wata sanarwa ta fito daga ofishin ƙasar Nijar, ofishin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, cewa an sa hannu kan wata doka na cewa akwai wani babban kamfani wanda ƙasar Nijar take da shi, wanda kuma ƙasar waje ce take da hannu dumu-dumu a cikin wannan kamfani. To ƙasar Nijar ta ƙwace wannan kamfani, wanda kamfani ne yana da alaƙa da gina zinariya da haƙo ma'adanai na ƙasar Nijar, albarkatun ƙasa waɗanda Nijar take da su, abin da ya shafi harka na duwatsu waɗanda suke faɗowa daga sama, ƙasashe saman duniya wa sauran duniyoyi, arzikuka masu dama waɗanda sauran waɗannan ƙasashe suke zuwa suna wasashe muna daga ƙasarmu ba tare da ma mun sani ba. Idan ba mu manta ba, a cikin watan da ya gabata akwai wata sanarwa ma da aka fidda na tsintar wani dutse da aka yi a Nijar tun wajen shekara ta nawa, amma aka je a ƙasar Amerika aka saida shi da mugayen kuɗi ba tare da hukumar ƙasar Nijar ta ma sanya aka yi ba. Da haka waɗannan abubuwa abin da ya kamata mu tsaya mu lura ne. To a kwanan nan muka samu labarin cewa mai girma mai daraja General Abdulrahman Tchiani ya sa hannu kan wata doka na karɓe wani kamfani wanda yake haƙan ma'adanai a cikin ƙasar Nijar, wanda wata babbar ƙasa ce a ƙasashen waje suke jagoranta, suke da hannu dumu-dumu cikin wannan al'amari, wanda ana zargin su da rashin biyar haraji, rashin biyar tara, rashin cika alƙawali lokacin da aka ɗauka da za a shigar da wannan yarjejeniya don su ci gaba da aiki a cikin ƙasar Nijar, da rashin yi ma ma'aikata tsayayyen abu na ƙwarai. Idan muka lura, waɗannan hukumomi namu a kowane lokaci idan suka zargi wani kamfani, zaka ji sun sa hakki na 'yan Nijar a ciki, na cewa mi ba a son a ɗauki 'yan Nijar a sa su cikin babban mukami, ba a son a ɗauki 'yan Nijar a ba su wuri wanda za su ringa samun kuɗi masu kauri. Kai bugu da ƙari ma ba a ɗauka 'yan Nijar. Inda waɗannan hukumomi namu kowane lokaci idan suka zargi wani babban kamfani wanda yake wani aiki, to za ku ga cewa ana magana akan 'yan Nijar na rashin ba sa samun inci a cikin wannan al'amari. To kun ga wannan abun ba ƙaramin abu ne ba wanda ya kamata a ce 'yan Nijar mun fito mun yi alfahari da shi, mun kuma jinjina ma waɗannan hukumomi namu. Wanda cikin wannan sanarwa da aka fitar kan wannan doka, an ce yanzu ta kama da cewa babu wani kai, an riga da an sakkare, babu wani kamfani da yake ya isa ko kuma yake da dama da zai je ya haƙi zinariya ko wani ma'adani a cikin ƙasar Nijar, dole sai in dai gwamnati ta ba shi dama. Kuma tabbas ne kafin gwamnati ta ba shi dama akwai yarjejeniyar da za a sa akan haka. Sannan ɓangaren abin da shafi duwatsu da ke faɗowa daga wasu duniyoyi irin su duniyar masu da sauransu, dole ne ba za a taɓa ɗaukar wani abu ba a yi amfani da shi ba tare da hukumar ƙasar Nijar ta sani ba. Duk wanda ya saba wannan doka da aka sa, to doka za ta yi aiki akan shi. Wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ne ba. Idan muka duba sauran ƙasashe na duniya, baka isa ba ka je ka tsinci wani abu ko ka je ka haƙi wani arziki na wannan ƙasa ba tare da hukumar ƙasar ta sani ba, ko kuma ba tare da ka bi sharuɗan da hukumar waɗannan ƙasashen suka ba da ba. To me yasa mu a ƙasar mu ake muna cin karan mahaukaciya?
Kenan waɗannan hukumomi namu ba ƙaramin abun alfahari ne ya kamata mu yi da su ba. Sai kuma a ɓangaren shari'a, mun samu labarin cewa ƙungiyoyi na lauyoyi a cikin ƙasar Nijar suna shirin su je a yajin zanga-zanga, ba dan komai ba saboda wani mummunan abu da suka yi aka zo aka maida musu wannan al'amari. Ƙungiyoyi guda huɗu ne. Na farko, ga tushen abin. Idan ba ku manta ba, a cikin satin nan aka fitar da sanarwar cewa an dakatar da waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu ɓangaren abin da ya shafi harka na shari'a, lauyoyi ne da sauransu. An dakatar da su ba dan komai ba saboda katsalanda da suke yi ma doka, ba dan komai ba saboda su ringa biya ma wasu buƙata ba tare da an yi abin da ya kamata a ce an yi ba na gaskiya. Shine har cikin inda wannan minista ya fito yana karanta bayani na cewa ya yi la'akari da wata shari'a da aka gudanar. Idan ba ku manta ba jama'a, a kwanakin baya mun zo mun kawo muka wannan labari cewa akwai wata shari'a da aka gudanar a Nijar. Wasu 'yan mata ne a cikin ƙasar Nijar, a Niamey, babban birnin ƙasar Nijar, waɗanda suke da alaƙa na auren jinsi. Mata ne biyu wai suka zama mata da miji, ma'aurata ne. Aka samu labari aka kai su a wata kotu, ta yanke musu hukuncin shekara 3, shekara 3 a gidan yari da ma tare wasu kuɗi. Sai aka ɗaukaka ƙara aka kai a babbar kotu. Da aka kai ƙara a babbar kotu, sai wannan alƙali ya wanke waɗannan mutane ba tare da sun yi kaso ba, ba tare da sun yi tara ba, sun yi fili. Da aka samu wannan labari, hukumomin ƙasar mu na Nijar me suka yi? Wannan alƙali sai aka sauya mishi wurin aikin shi, aka bar shi kawai a haka. Daga nan sai waɗannan lauyoyi sai suka fito suna wani abubuwa, to sai aka dakatar da su ma ba dan komai ba saboda waɗannan ababen da suke dan ba su kamata ba. Suna yin adalci inda bai kamata a ce sun yi adalci ba, suna yin rashin adalci inda ya kamata a ce an yi adalci. Za a zauwa idan za ka ba da kuɗi ka saki baki aljihu, to za a zo a san duk yadda za a yi a ganin cewa an kare ka ba tare da an yi la'akari ba da addini da al'adu na ƙasa ba, sai dai a zo ana mutane wasu ababe na bature. Da haka wannan minista ya fito aka ce an dakatar da waɗannan ƙungiyoyi. To shine muke samun labari cewa waɗannan ƙungiyoyi suna shirin su gudanar da zanga-zanga, kuma a nasu magana ya zama dole hukumomin ƙasar mu ta Nijar su janye wannan doka da suka sa na cewa an rushe waɗannan ƙungiyoyi. To ba mu sani ba tsakanin su da gwamnati ƙasar Nijar wane ne yake iko, wane ne mai hukunci. Za mu gani, dan suna da niyyar su je yaji na zanga-zanga, sannan kuma za su je kotu ma su kai hukumar ƙasar Nijar kotu don a yi shari'a da su na ganin cewa an take musu nasu haƙƙi. A matsayin ku na 'yan Nijar masu albarka, kuna ganin cewa wannan shari'a za ta yi kuwa? To muna fata Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kiran mu a nan shine zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar masu albarka, dan Allah mu tsaya mu ringa la'akari da ayyuka da waɗanga hukumomi namu na Nijar suka zo suna yi muna na ganin cewa sun ceto Nijar daga cikin mulkin mallaka. Kada ku manta, a lokacin da waɗannan hukumomi suka zo, daidai na ruwan sha da Nijar take da shi ba nata ne ba, ba na ƙasar Nijar ba ne ba, suna ƙarƙashin mulki ne na hukumomi na ƙasar Faransa. Arzikinmu, zinariyanmu, uranium ɗinmu, essence ɗinmu, duk wani arziki da ƙasar Nijar take da shi ba nata ba ne ba. Hoto ce Nijar ta koma kawai, manya-manyan ƙasashe na duniya su ne suke mulkan wannan arziki na Nijar. Amma waɗanda hukumomi namu da suka zo na farko, kafin su yi aiki ba su munafice mu ba, sai da suka gaya muna tiryan tiryan cewa kaza ga yadda yake, kaza ga yadda yake. Kai, wata magana ma ba mu taɓa sanin ta. Ku duba magana ta ruwa ma, da dama miliyoyin 'yan Nijar ba su san da wannan magana na cewa na ruwan Nijar ba na Nijar ba ne ba, sai da waɗanda hukumomi suka zo, da sauran abubuwa da dama. Dama Abdurrahman Tchiani ya faɗa, shugaban ƙasar mu ta Nijar, more respect, General Baba Abdurrahman Tchiani ya faɗa, ya ce akwai wasu ƙulluwa da dama, 'yan Nijar sai an yi haƙuri kafin a ga ci gaba. Waɗannan ƙulluwa in ba a banye su ba, ba za a samu ci gaba ba. To waɗannan ƙulluwan su ne ire-iren haka: an kame muku arziki, na an kulle, na an shaƙe muku ya, na an shaƙe. Ta ya hukuma za ta zauwa cikin shekara 2 a ce ɓannar da aka yi cikin shekara 50 ta yi maganinta? Ba zai yi ba. Da haka kiran da muke muna 'yan Nijar, dan Allah idan ma ba za mu yi komai ba, mu ringa addu'a Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Mu haɗe kanmu, mu sani wanga lokaci ba lokaci ne ba na siyasa, wanga lokaci ba lokaci ne ba na ƙabilanci, wanga lokaci lokaci ne na la patrie ou la mort. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance des États du Sahel AES, Mali, Niger, Burkina Faso, ahla tahiyya lakum, rabbi yahfazkum jami'an, yatikum as-sahha wal afiya. Mai magana naku Alamin Ali dan talaka, iko Allah, amanan Baba Cani. Assalamu alaikum.